Tambayoyin Kannywood.
Jama'a, assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. A yau ni ne Usman Mai Jere zan ci gaba da gabatar muku da wannan shiri mai suna Amsa Tambayoyin Kannywood. A yau tambayar mu ta farko ta fito ne zuwa ga Aisha da ke garin Jimeta, unguwar Shanu, inda take tambaya cewa jarumar cikin fim ɗin Fatake mai suna Fatima, me ainihin sunanta na gaskiya? Shin Fatima sunanta ko a fim ɗin ne ta ci wannan sunan? Sai tambayar ta ta biyu inda take cewa wasu sun ce wai Fatiman ta cikin fim ɗin Fatake tana da aure take yin fim ɗin, haka ne ko ba haka ba ne? Sai tambaya ta uku inda take cewa shin Fatima wai 'yar Najeriya ce ko 'yar Ghana ko 'yar Nijar a cikin wacce ta fito a cikin fim ɗin Fataken? Saboda haka to don amsa tambayar ki Aisha, tambayar ki ta farko ita ce haƙiƙanin gaskiya sunanta Amina, shine ainihin sunanta na gaskiya. Fatima kuma ta ci shi ne a cikin fim ɗin Fatake, shine ainihin tambayar ki. Sai tambayar ki ta biyu inda kike cewa shin tana da aure ko ba ta da aure? Eh, gaskiya Fatima tana da aure kuma tana ɗaya daga cikin zakaran gwajin dafi a masana'antar Kannywood, inda ta bayyana cewa already daman mijinta ne ya ba ta damar ta yi fim ɗin Fatake. Saboda haka sun je da ƙawarta ne ta raka ta domin ta je ta a tantance ta, kuma daga nan ita ma sai ta ba ta shawarar cewa ta shiga, har Allah ya sa da yake tana da rabo ta samu fitowa a cikin wannan fim mai suna Fatake. To sai tambayar ki ta uku ita ce inda kike cewa 'yan Najeriya ce ko 'yar Ghana ko 'yan Nijar. Eto gaskiyar magana dai iyayenta 'yan ƙasar Nijar ne kuma tana da alaƙa da Najeriya kamar da ta bayyana, sannan kuma mazauniyar ƙasar Ghana ce. Saboda haka idan kuna son waɗannan tambayoyin da ma dai sauransu, sai ku danna subscribing a tashar mu mai suna H Hausa TV, shine za ku riƙa samun irin waɗannan shirye-shiryen da ma dai sauransu. Saboda haka ku danna subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, domin yin hakan zai riƙa ba mu damar mu riƙa kawo muku shirye-shirye da kuma ƙara ƙarfafa mana gwiwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna H Hausa TV. Wannan shiri na Amsa Tambayoyin Kano zai riƙa zuwan muku ne a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 9 na dare idan Allah ya kai mu. Ni ne wanda zai riƙa gabatar muku da wannan shiri, Usman Mai Jere, idan Allah ya kai mu.